Yawwa. Yawwa, ga shi nan kango ne a nan Gwazaye, layin gidan dagaci, kan babban layi ɗin nan. 3 bedroom ne. A location ɗinsa. Gashi inda yake nan shine babbar hanya. Ta layin gidan dagacin Gwazaye, babbar hanya, ga shi nan za fita kan kwana. Fuska biyu ce da shi wajen. Nan ma layi ne. Gashi nan. Fuska biyu ce da shi gurin. Kuma guri ne ya sha aiki mai kyau, an rufa shi. An mar rawul ɗinta. An yi gota, an yi komai. Nan tagogi kawai za a faso, ga wannan layin nasu kuma. Yawwa. Gashi nan za mu shiga cikinsa. Yawwa. Wajen ne an ɗaga shi, sai mutum ya da gaske zai iya shiga. Ga driving ɗinsa nan. Ga public toilet nan. Komai dai a wadace yake. Ɗakin nema. Yawwa, ga bedroom nan a waje. Da banɗakinsa. An ɗaga gurin. Ga gota nan ta gaske. Yawwa, ga banɗakinsa shi ma. Yawwa, ga shi nan. Ga shi nan za mu shiga falo. Masha Allah. Ga falon nan. Nan ko ɗiga baya yi. Ga kicin nan a nan shi ma a wadace. Shi ma ɗakin ne. Yawwa, ga shi nan. A girman falo nan. Yawwa, ga shi nan za mu shiga nan horido ne. A ɗaki nan za a yi mata taga, nan layi ne. Nan ma layi ne. Ɗakunan manya. Nan ma ga ɗaki nan, bedroom ɗin. Babba ne shi ma. Nan ma za a iya taga a nan. Da banɗakinsa shi a ciki. Ga banɗakin nan shi ma babba, shi ma za a yi mata taga a kan layin nan a sama. Banɗakuna uku ne, kicin ɗaya, ventilation ɗaya. Ga ventilation ɗin shi ma. Da na falo. Za a yi wannan ɗakin ma taga a ciki. Shi nan aiki aka yi gurin mai kyau. Ga shi nan mun dawo falo. Ko ina an rufa.